Yi masa wannan wulakanci, ba shi da lafiya, aka ci gaba da riƙe shi tunda dama shekarun sun ja. Suka biya miliyan 11. Ɗan shi ɗan shekara 2 ana manna masa dutse da zafi, yana ihu yana kuka. Ɗan kaɗan shekara 2 ana masa wannan azabar, kana tsaye.
A gabanka, a gabanka, ya za ka ji a zuciyarka? La haula wala quwwata illa billah.
Waye ce Najeriya za ta samu ci gaba ana yi wa ɗan adam irin wannan wulakancin, irin wannan kisan gilla ana yi wa ɗan adam, ana zub da jinin wanda bai jo bai gani ba, yaro ɗan shekara 2? Wai mu ce za mu samu ci gaban tattalin arziki? Mu ce wai za mu samu zaman lafiya? Mu ce wai za mu samu yawa, za mu samu kaza, za mu samu damuna mai albarka? Magana banza ce. Ko ƙasar mahaukata, ko ƙasar da ba gwamnati, ɗan shekara 2, wani irin rashin imani ne wannan?
Kuma sai ka rasa su menene manufarsu. Manufar ka kama mutum ka ce
Ni wallahi na rasa gane kan Bulama Bukarti. Wato wasu abubuwa suke yi kamar mahaukata, ba su ma san abin da suke yi ba. Wallahi anya jama'a, ku je ku bincika mana Bulama Bukarti yana da hankali kuwa, da shi da wannan yan koren nasa? Kai ba ka da aiki, kullum sai yan bindiga sun fito sun yi bala'i, ka zo ka damu mutane da kuka. An kashe, an kashe, gwamnati ta ƙi ta yi kaza, gwamnati ta ƙi ta yi kaza. Ka zo kana wani magana cewa wai malamai ma ba su fito sun yi huɗu ba a kai ba. To malamai in sun yi huɗu ba a kai, me zai canja? Na rantse da Allah, ni wani lokaci sai in rasa ina hankalin mutanen mu yake, daga yaran mu har manyan mu har mu kanmu, sai mu rasa ina hankalin mu yake. Daga zaran an zo an mana wani abin da yafi ƙarfin mu na takaici, na bakin ciki, kawai sai ku zo ku cika mana media, gwamnati bata fito ba, malamai ba su yi magana ba, sarakuna ba su yi magana ba. Kai kake ɗaukan malamai ko sarakuna suna da wani abin da za su faɗa? Kai kake in ma sun faɗan me ne? Nawa suka faɗa? Sun yi maganganu sun fi 100. Me aka canja? Me ya tsaya? Me aka canja? Me ya tsaya? Baka da aiki, kullum sai dai ka zo ka saka kafa live, ka zo ka samu mutane kai ta ce an ɗona ɗan jariri, an kashe waye, an kashe waye, ka zo kai ta mutane kuka. Eh, shikenan, muna zaune kullum sai dai mu dinga ni gobe a kashe, jibi a kashe, gata a kashe, sai dai ku ta kira da gwamnatin ne ta take kashe, take haɗa baki take kashe mutanenta. Ba za ku taɓa yin magana akan wani tsari da ko wani system yadda za a yi a ceto arewa, a ceto wannan zubar da jinin ba, sai dai kullum kawai a zo a kashe mu, zo mu ta kuka, mu ta kuka, gobe ma a kashe mu, zo mu ta kuka, mu ta kuka, jibi ma a kashe mu, zo mu ta kuka, mu ta kuka. Dan girman Allah ku daina, ba girman ku ba ne wallahi. Daga kai Bulama Bukarti din har malaman da kake cewa sun ki su yi magana, wallahi ba su da amfani, ba su da amfanin komai. Babu abin da za ku yi, babu abin da za ku iya, babu abin da za ku yi, babu abin da za a yi. Ba yanzu kun yi kuka ba, gobe ma za a yi, wallahi jibi ma sai an yi, wallahi gata ma sai an yi. In dai arewa ce, wallahi sai an yi. Wallahi kai da bai zo kan naka ba ma sai ya zo kanka. Kuma idan ya zo kan naka, haka za ka yi ta kuka. Haka aka dake mu shekara 15 muka yi ta kuka. Ƙarshe da muka abin ba sai tuwa zai muka tsallake muka bar ƙasar. Haka ake ta yi tun wannan lokacin har yanzu akan yi ake, babu wani abin da aka seta ko kuma abin da aka gyara a arewa. Kullum sai dai ihu. Ku zo kun fake a gwamnati, wata bayan gwamnati take kashe ku. An ce ku zo a haɗa a ceto arewa, kun ce a'a, sai dai ku zo ku ce zaɓe, ku zo ku ce a yi siyasa, ku zo ku ce dole gwamnati ta duba, dole sojoji ku duba. Mahaukata da ƙiƙai wanda ba ku san me kuke yi ba. Wallahi ba ku da hankali. Wallahi Bulama Bukarti, ba ku da hankali ga baki ɗayan ku, har waɗanda kake cewa su yi magana akai, har waɗanda kuke cewa ku yi magana akai. Mi za a yi? Mi za a yi? Mi za a yi? Sama da shekara 10 muna cikin masifa. Sai dai idan wani wasu shugabanni daga wani guri sun yi magana, ku fito ku dinga cewa ƙarya ne, ƙarya ne. Gashi kuma abu yana samun ku, abu yana samun ku. Mu ya zo kanmu, mun ɗanɗana duk abin da mutanen nan suka ji, ba abin da ba gani ba. Shi yasa muke ta nuni. Kun zo kun dogara da gwamnatin matsiyata, gwamnatin siyasa, in ban da kashewa ba abin da za a yi. Da sojojin da 'yan siyasan da waɗanda suke riƙe muku mulkin, su suke kashe ku, kun ƙi ku gane. Mun fito mun gaya muku, ku fito a yi ta ta ƙare. Idan juyin mulki, juyin mulki; idan raba arewa, raba arewa; idan mutuwa, mutuwa guda ɗaya ce. Amma sai an yi abu ku zo ku dawo mutane da ihu, an kashe ɗan jariri, an ɗauki mutum, an ɗauki mutum, an ɗauki mutum. Sai ya zo kanka ma don ubanka, sai ya zo kanka. Na rantse da girman Allah, in dai arewa ne a haka za a tafi, wallahi sai ya zo kanka. Sai an yi abu ku zo ku dinga cewa a yi sharing, a yi ihu, ya kamata a yi kaza, ya kamata a yi kaza, saboda bai zo kanku ba. Kuma zai zo kan naku. In dai a wannan tsarin za a tafi, wallahi sai ya zo kan naku. In dai wannan munafukan sojojin da wa'annan munafukar gwamnatin ita za ku ci gaba da ɗaurewa, kuma har ku dinga cewa idan zaɓe ya zo ga wanda za ku zaɓa, wallahi ba ku shirya samun zaman lafiya ba.
Wallahi kuma ko kuna so ko ba kwa so, sai sauƙi ya zo. Wallahi in dai wannan tsarin na rashin haɗin kai, na rashin haɗin kan addinai, na rashin haɗin kan ƙabilai, na rashin haɗin kan aƙidanci, in dai shi za ku ta tafiya da shi, wallahi yanzu aka fara ganin masifa a arewa. Wallahi ta ko ta ina, gidan kun lalata shi, wajen kun lalata shi, kun rasa ina, kuma abin a iya arewa kaɗai yake tafiya, kuma mu ake kashewa, babu ranar da ba a kashe mu. Sai ku fito ku dame mu da ihu, an yi kaza, an yi kaza, an kama ɗan jariri, an kashe sarki, an kashe waye, an kashe waye. Gobe kai za a kashe don ubanka in dai a Najeriya kake. Wallahi kai za a kashe, wallahi kai za a kashe, in dai ba za ku tsaya ku taru a matsayin ku waɗanda kuke ƴan arewa ba, da ku da manyan ku, akan ku ceto arewan, ko a mutu ko a yi rai, ko ta tsaya a Najeriya, ko a raba Najeriya, ko kuma a yi ta ta ƙare, ko kuma a ƙwace mulkin. In dai haka za ka tafi, wallahi sai ya zo kanka. Mu ya zo kanmu shekara 15, duk wannan abin da kuke ɗanɗana ku ji, ku zafin abin kuke ji, mu ya zo kanmu akan me ya faru. Amma yanzu mun shanye, shi yasa muke ta muku nuni, saboda abin da ya same mu ba ma so ya same ku, kuma wallahi sai ya same ku. In dai a haka za ku tafi, wallahi sai ya same ku. Matsiyata, kun je kun laƙe azzalumar gwamnati. Eh, me amfanin siyasar har ku dinga cewa wai in zaɓe 2020 kaza ya zo, zaɓe ne zai canja muku siyasa? Ko kuma wa'annan ƙazamun sojojin ne za su kawo muku tsaro bayan su suke kashe ku? Kai dai kai ku a ƙasar waje kuke, kun san me gwamnati a ƙasar waje ai. Ta yadda muke gode wa Allah, ƙasashen mu makota duk sun ɗauki hanyar da za mu bi ta ƙarƙashin su mu ƙwaci mulkin da ubanku, inda mutuwa in mi za a yi, wallahi sai mun kwata. Wallahi shi yasa muke gode wa Allah yanda Rasha ta matso kusa, China ta matso kusa, Iran ta matso kusa, ta zo bakin boda. In ku kun ga dama ku je ku biyo gwamnatin siyasa. Wallahi azin sai mun shirya, sai mun shirya, sai mun yaƙi, sai mun kwaci mulkin Najeriya wallahi a hannun azzaluman nan, ko da mutuwa, ko da sulhu, ko da lalacewa. Arewa dai ba za mu taɓa sa ido ta tafi haka ba. In ku ba abin da za ku yi daga ku har malaman ku har manyan ku, haka za a tafi. Sai an zo an yi abu, ku zo ku damu mutane da ihu. Gobe ya wuce, ji ba ƙara yi, ku zo ku damu mutane da ihu. Babu wata hanya da wani guri da za ku je ku yi ƙoƙari da wani tsarin da za ku ɗauko a tsayar da abin, sai abin da ya ci gaba. Ya kamata ku yi shiru, ku daina damun mu da surutu.